Bismillahirrahmanirrahim. Auren Nadama. Kashi na 7. Ga al'adarsu ba sa rufe shagon ɗinkin sai ƙarfe 11 na dare, amma wannan rana tun ƙarfe 9 suka rufe shagon, kowa ya kama gabansa. Ƙarfe 9 da misalin 10 kacal, Tijjani ya isa gida sakamakon ɗan kabu-kabun da ya hau. Da a ce tafiyar ƙasa ce kamar yadda ya saba, sai ya shafe kusan mintuna 40 bai je gida ba. Tun kafin ya shiga gidan ya ji zuciyarsa tana ta harbawa, domin ko shakka baya yi, ya san yau sai sun ɗebo tsamiyar mugu shi da Batula. To a banza ma suna masifa, ballantana ya mare ta ya fita. A duk tsawon wannan rana babu wani abu da ke zuciyar Tijjani sai tunanin Nadiya, tunanin mutuncinta, karramawarta, kulawarta da kuma iya hirarta. Abin da ke bashi mamaki shine ga ta dai ita ba yarinya budurwa ba, domin ya san ta girme masa nesa ba kusa ba. Amma ɗan zaman da suka yi da ita sai ya ji bai taɓa samun wani farin ciki makamancin wannan ba. A duk iya tsawon watanni 4 da suka yi tare da matarsa 'yar shekara 18 kacal, bai taɓa samun wannan farin ciki kamar wanda ya samu yau tare da Nadiya ba. Tijjani ya cika da mamaki sa'ar da ya dawo shagon ɗinki domin buɗe ledar da ta bashi ke da wuya zai fito da lesunan sai kuɗi suka zubo daga ciki, ₦10,000 ne daidai. Ga wannan, ina jin kuɗin ɗinkin ne ta haɗo da su a ciki, Tijjani ya ce gami da miƙa wa uwar gidansa Amira kuɗin. Amira ta girgiza kai cikin murmushi, haba Tijjani. Ai ko kai ka yi min faɗa idan na karɓi kuɗin ɗinkinta. Ba ni fa da wata ƙawa da ta fi ta a duniya. Tijjani ya juya kuɗin a hannunsa yana mai al'ajabi. To wannan kuɗin menene? Murmushi Amira ya faɗaɗa. Naka dai kai ta baiwa. Tijjani ya girgiza kai, idan nawa ne kamata ya yi tun daga can ta bani da hannunta. Kai baka san Nadiya ba ne, ai haka take. Idan ta yi niyyar yi wa mutum kyauta, tun da nake ban taɓa ganin mace mai sakin hannu irin na Nadiya ba. Ta ɗan yi shiru. Ka riƙe kawai Tijjani, na faɗa ma wallahi kai ta baiwa. Rashin sa'a ma ka yi, da sai dai ka ga motar zugudum ta faɗo daga cikin jakar. Gaba ɗaya shagon ɗinkin aka bushe da dariya. Don haka a yanzu da Tijjani ya nufi ƙofar gidansa gabansa na faɗuwa saboda tsoron masifa, ɗauke yake da shuɗin leshin da Nadiya ta ce ya baiwa matarsa, aljihunsa kuwa ɗauke da ₦10,000 cif. Ya so ya biya ya sayo musu kayan lashe-lashe, to amma a yanda suka rabu da Batula yau cikin masifa, ya san duk abin da ya kawo sai ta jefe shi da hatta leshin da ke gurinsa a yanzu yana shakkar in zai ce da ita nata ne aka bata. Ya dai danganta da irin halin da ya same ta a ciki. Cikin sanda jiki na ɓari ya shiga cikin gidan. Salamu alaikum, ya sallama kamar yadda ya saba. Duk kuwa da yana da masaniyar cewa sau biyu kawai ta taɓa amsa masa sallama, wannan kuwa tun kwanaki biyun daren amarcinsu ne na farko. Duk da yake babu wuta a lokacin da ya shiga gidan, hakan bai hana shi ganin tarin kwanuka ba tsibi-tsibi ko ina a tsakar gidan ba. Duk babu wanki, hakan nan a gefe guda daga jikin katangar tarin shara ne tsibi guda. Kuma wani abin ƙarin baƙin ciki, igiyar da ya shanya fararen kayansa guda uku ta tsinke ta faɗo a kan juji. Batula ba ta damu da ta ɗauke masa su ba. Allah ne ya san tun sa'ar da kayan suke faɗo, ya ce a ransa. Tijjani ya shiga ɗan falon nasu mai kamar akurki a tsorace, yana shiga sai ya iske fitilar ƙwai a tsakar ɗakin a kunne, haka nan duk da yake sabuwa ce, ƙasanta ya buɗe, kalanzir sai naso yake yi a kan ledar tsakar ɗakin. Hakanan a kan kwance a kan ‘yar doguwar kujerar mai kama da makara, kanta babu ɗankwali, gashinta bucucu kamar gonar rogo. Batula ce ta yi rigingine idanunta sharkaf da hawaye, ta ci kuka har ta gaji. Tijjani ya ajiye jakar ledar a gefe guda sannan ya matsa kusa da ita, zuciyarsa na harbawa ya ce, Batula.
Bata motsa ba ballantana ma ta kalle shi. Tijjani ya tsammaci haka a tun farko, don haka sai ya zauna a gefen kujerar. Tun kafin ya gama gyara zama Batula ta zabura ta janye jikinta gefe guda, ta takure tana zazzare idanu. Kada ka taɓa ni, ka ji ko? Matsa daga kusa da ni. Tijjani bai dube ta ba ya daɗa gyara zama. Ba taɓa ki zan yi ba, ya ce. Me ka zo yi to? Sake duka na? Tijjani ya girgiza kai, a'a, ba wannan ba ne nufina. Ba wannan ba ne nufina. Abin da nake so Batula shine mu kafa sabon harsashin zaman lafiya ni da ke a wannan daren. Batula ta zabura kamar wacce aka soka da kibiya ta ce, zaman lafiya? Da kai? Kana matsiyacinka? Mai hannun dukan mata? Za a yi zaman lafiyar? Cap! Sabon salo, wai kaza ta ji siƙar dare. Ta ɗauke kai gefe guda. Tashi ki ɗauko min abinci. Ban yi da kai ba, don haka ka ƙyale ni kawai malam na sha iska. Tijjani ya ji zuciyarsa ta yi ƙuna tana tafarfasa. A daidai lokacin ne wani ƙaton ɓera baƙi ya surnano a guje daga cikin ɗakin da ke kallon falon ya yi waje abinsa. Batula ta bi shi da kallo sannan ta taɓe baki ta ce, ɓera ma kenan, zafi ya ishe shi a cikin wannan akurkin, to ina kuma ga mutum. Kai Allah ya raba ni da wannan gidan kurkuku. Zafi ya dafa ka kuma a doke ka. Ɓartar da yawu a jikin bango ta daɗa takurewa gefe guda. Tijjani ya dube ta cikin takaici. Ga ta dai kyakkyawa amma mugun halinta ya fi baƙin gawayi muni. A lokacin da ya fara ganin Batula yarinya kyakkyawa mai yawan son dariya, Tijjani ya ɗauka idan ya aure ta ya fi kowane namiji sa'a a duniya. A yanzu kam ya tabbatar ya yi kuskure. Tabbas zaɓin Allah shi ne zaɓi ba zaɓin mutum ba. Ka rabu da yarinyar nan Tijjani, sanin kanka ne idan har mace ta nuna cewa ba ta yi da kai, to ka ƙyale ta kawai shi ya fi. Maganar babban amininsa Abdul ta faɗo masa a lokacin da yake ta faman gwagwarmayar neman auren Batula, ita kuma tana ta juya shi kamar waina. Ba zan iya rabuwa da Batula ba Abdul. Sonta ya riga ya mamaye zuciyata. Batula tamkar wani ɓangare ce a ruhina. Ga ta mai yawan fara'a, ga ta kyakkyawa. Kallonta kawai kan yaye min baƙin ciki. Abdul ya girgiza kai ya ce, ai duk kyawunta da fara'arta shirme ne a gare ka in har Batula ba ƙaunarka take yi ba. Ni dai da zaɓi zan baka, to in za ka bi ta tawa da ka rabu da ita kawai. Ka yi haƙuri Abdul, ban taɓa bijirewa shawararka ba, amma a wannan karan ina mai fargabar cewa ba zan iya yin abin da kake buƙata ba. Ba zan bi abin da kake muradi ba, wato rabuwa da muradina abar sona ruhina Batula. Wannan duk wata hira ce da ta gabata tsakanin Tijjani da amininsa Abdul. A duk lokacin bai fi watanni 7 ba kafin a ɗaura masa aure da Batula. A yanzu da Tijjani ya sa Batula a gaba yana kallon ta cikin matsakaicin matsanancin takaici, sai mamaki kansa da kansa yake. Ya mamaki ya ƙara kama shi, shin wai wannan masifaffiyar matar da ke zaune a gabana wannan ita ce kuwa yake ƙauna? Ita ce ko wadda nake ƙauna? Muradin zaman ita ce wadda nake muradin zama da ita har abada? Ita ce yake tsammanin da ya kalle ta baƙin cikinsa zai yaye? Tabbas na yi kuskure, ya faɗa wa kansa a karo na farko, sai ya fara nadama ina ma a ce ya bi shawarar Abdul tun farko. Ka sa ni a gaba sai kallo na kake yi kamar wani naman daji ka gani. Ba na son yawan kallo. Kurwata kur. In dai za ki shiga, inda za ki shiga kai, inda za ki shiga ka shiga, in kuwa nan in ɗakin za ka shiga ka shiga, in kuwa a nan falo za ka zauna ni sai in ci gaba da daga ciki, sai in shige daga ciki, Batula ta ce take maganar tana ciccije baki. In ɗaki za ka shiga ka shiga, in kuwa a nan falon za ka zauna ni sai in shiga daga ciki, Batula ce ke maganar tana ciccije baki. Tijjani ya dube ta cikin ƙarfin hali yana tausar zuciyarsa domin ji yake kamar ya hauta da duka. Ɗauko min ruwa mai sanyi.
In sha, idan ba za ki bani abinci ba, Tijjani ya ce cikin karyayyiyar murya. Batula ta harare shi ta ce, "Samun guri ka doke ni na ɗauko ma ruwa." Cap! Ta yi tsalle ta duro daga kan kujerar ta miƙe tsaye ta tsaya a kan sa kamar za ta hau shi da duka. Ba za ki ɗauko min ruwan ba? I, ba zan ɗauko ba. In ba za ka tashi ka ɗauko da kanka ba, ka ɗauki azumin dare. Tana gama faɗin haka sai ta juya da sauri ta shige ɗakin barcinsu, ta mako ƙofar ɗakin da ƙarfi ta sa sakata. Tijjani ya jingina bayansa a jikin kujerar, zuciyarsa na ƙuna. 'Yan sa'o'i kaɗan da suka shuɗe, matar da ba tasa ba ta sa shi a gaba tana yi masa magiya, tana roƙonsa da ya sha ruwan tasasshen lemu mai sanyi, sai ga shi a yanzu ruwan zartsi ma ya gagare shi samu a gurin matarsa ballantana abinci. Ko da ya lumshe idanunsa sai ya ji wata sassanyar iska mai daɗi ta fara haurowa daga farfajiyar tsohon gidan zuwa cikin falon. Jin haka ke da wuya sai Tijjani ya tuɓe rigarsa sannan ya buɗe jakar leda da ya zo da ita ya ɗauko shuɗin leshin da Nadiya ta bashi ya kara shi a kan fuskarsa. Ƙamshin turarenta ya bugi hancinsa. Ga mamakinsa sai ya ji sassanyar iskar da ke haurowa gami da daddaɗan ƙamshin turaren sun haɗu sun narkar da baƙin cikin da ke zuciyarsa. Sannan suka ɗauke tunaninsa cak suka jefa shi zuwa ga tunano daddaɗan kalaman Nadiya. Da wannan tunani sai Tijjani ya karkace a kan doguwar kujerar mai kamar makara, ya ɗauko shuɗin leshin ya ajiye shi a daidai inda zai sa kansa, sannan sai ya kwanta ya lumshe idanunsa yana godiya ga Allah da ya huro masa wannan sassanyar iska mai daddaɗa zuciya. Ba a daɗe ba sai ya ɗan buɗe idanunsa ya kalli ƙofar ɗakin da ke fuskantarsa ya yi mamakin abin da Batula take yi a ciki. Sannan sai ya ɗan daddasa murmushi ya suɓuce masa. Wani daddaɗan murmushi ya suɓuce daga bakinsa. Ya daɗa duban ƙofar ya ce, "Zafi ma ya ishe ki masifaffiya." A cikin dai wannan ranar Lahadin da isha'i misalin ƙarfe 8 na dare Amira ta koma gidansu Nadiya tana mai ɗokin jin yadda ta kaya. Ƙawayen biyu zaune suke a cikin ni'imantaccen lambun shaƙatawar gidan, wanda ke fuskantar ƙaton ramin wanka na zamani. Fitilu sai ci suke yi kamar rana a cikin lambun, ga iska mai sanyi sai busawa take yi, gami da ƙamshin furanni jifa-jifa, kuma sukan ji kukan tsuntsaye duk kuwa da cewa suna lokacin barcinsu ya yi. Duk kuwa da cewa su ma lokacin barcinsu ya yi. Amira ta muskuta kaɗan a kan farar kujerar robar kana ta ɗauki kofi ɗaya daga cikin kofunan da ke kan ɗan ƙaramin teburin mai ƙafafu uku kamar aljani ta kurɓi sassanyen ruwan da ke cikin kofin. Wani tattausan ƙamshi ya bugi hancinta kana ta ji bakinta ya game da zaƙi kamar ta sha zuma. Sannan a hankali ta ajiye kofin kingaran a kan teburin ta miƙa hannu ta tsinko fure daga cikin wata 'yar duƙurƙusar bishiyar fulawar da ke dab da su ta kara a hancinta kana ta dubi Nadiya wacce ke zaune dab da ita tana kallon mujalla a cikin hasken ƙwayayen lantarkin da suka mamaye gurin. To ya aka yi? Ba ni labari kin bar ni cikin zaƙuwa, Amira ta ce. Nadiya ta ajiye mujallar da ke hannunta sannan ta ɗauko wata danƙwaleliyar alewa cakulan ta jefa a baki ta ce, "Labari ya rage namu, ko kuma in ce ya rage nawa, Amira." To kamar yaya kenan? Nadiya ta saki wani tattausan murmushi. Wato Amira, wallahi abin ne ya zame min kamar wani asiri. Kin ga tunda na ɗora idanuna a kan yaron nan, wallahi na kasa samun sukuni a zuciyata. Na rufe idanuna sai na fara ganinsa, da na buɗe sai na gan shi zaune a gabana yana murmushi. Amira ta fashe da dariya, kina nufin dai ki ce da ni kin kamu kenan? Nadiya ta lumshe idanu ta ce, I to kamuwar kenan, ko ma in ce abin ya wuce da haka, domin kuwa a yanzu yadda nake ji ban ma damu da na jira wai sai ya so ni ba. Ko ta yaya in dai har kuɗi suna amfani sai na aure shi. Nadiya ta ɗan yi shiru kana ta kurɓi ruwa Amma bata haɗiye gaba ɗaya ba, sai ta fesa sauran a cikin furanni. "I'm really in love, Amira." Amira ta ce, "Oh, matan zamani dai wallahi mun ji kunya, wai mu muke neman maza." Nadiya ta kai mata duka da bayan hannu. "Kar ki yi min iskanci Amira, in kika ga mace ba ta lallaɓa namiji ba to ba ta ga wanda take so ba ne." Haka ne, amma duk da haka dai. Mu haɗu a kashi na gaba cikin wannan labari mai suna Auren Nadama. Kar a manta a danna mana subscribe.